Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarautar Mata. Na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Boko ya ɓata matasa yanzu har ta kai ba sa iya sana'ar hannu ko kaɗan. Abin da sauran yaran kudu suka fi matasan arewa da shi kenan. Don su ba su dogara da boko ba kawai a ce sai aikin gwamnati. Ana son duk uba ko uwar da ya san kanshi ya ɗan koya wa ɗanshi sana'ar hannu ko ta ƙarfi wanda zai iya tallafawa rayuwar shi. Domin mutum in shi ne yau to ba shi ne gobe ba saboda mutuwa. A koda yaushe za ta iya ɗaukar bawa ta bar iyalan shi, inda idan ba mataimaka masu ƙarfi sai su zama liability ga sauran dangi. Gurbin karatun da aka samo min zan yi je ka ka dawo ne, ba a can zan zauna ba. Umma ta yi masifa, ta yi jidali, ta yi jimami, amma Ibrahim ya ce sai ta bari na tafi tunda da mijina yana ra'ayin hakan. Shekara 3 zan ɗauka ina karatun a makarantar koyon aikin ungozoma da ke a cikin garin Jega ta jihar Kebbi. Wannan karatun da zan yi ya jawo surutu sosai ga mutanen unguwarmu. 'Yan ɗaukar wa kai nauyi. Inda duk Umma ta fita a can suke zuga ta cewa yanzu a ce mutum da aurenta amma ba za ta zauna a gida ba sai ta fita zuwa wani makaranta can. Da surutun ya ishi Ummi na sai ta buƙaci gani na gidan, amma ba ta tsawwala min ba don cewa ta yi anytime na ɗan samu damar zuwa tana magana da ni. A aikenta da kwana 2 ranar Asabar na faɗa Umma cewa ina son na shiga gidanmu na gaida su. Allah ya bani sa'a na samu ta bar ni na tafi. Na samu ta bari na tafi don Hamza ya faɗa mata cewa idan har gidanmu zan shiga ko zan tafi gurin ‘yan uwan shi a bari na tafi ko da baya gari. Da haka ba ɓata lokaci na shirya tsaf da ni na shiga gidan namu. Suna tsakar gida kamar kullum, kowa tana ayyukan gabanta ne musu sallama. Inda na bi su ɗaya bayan ɗaya ina gaida su a cikin ladabi. Kai ba sai an faɗa maka ba cewa irin kallon da Mama Saude da Atika suke min na hassada ne ba. A cikin rashin sakin fuska kamar kullum suke amsa min gaisuwar nawa, sai dai tamkar ban fahimce su ba. Atika ce don ta tsinka take cewa, "Ke Aisha, kullum da hijabi guda kike fita ne wai?" Na yi murmushi tare da ɗan ƙara kallon hijab ɗin nawa nake cewa, "Ai wannan sabo ne mama, don baki sani da shi cikin wanda yaya ya saya min ne da zai tafi ɗin nan don shiga makaranta. Sai na gan shi kamar kullum da shi kike shigowa gidan nan ai idan za ki zo." Ɗakin mahaifiyata na nufa inda na same ta a ɗakin ta tana jiran ƙarasowata. Zaune take a bakin gadonta tana naɗe kayan wankin da na samu tana kwasa da na shigo gidan. Har ƙasa na kai ina cewa, "Ummi, ina wuni?" a cikin ladabi da girmamawa. Na ce, "Ummi, yaya su yaya Yusuf da su ‘yan biyu?" Take cewa duk suna lafiya cikin ɗan ci gaba da abin da take yi ba tare da ta dakatar ba. Na ce, "Umma, an faɗa min saƙonki shi ne yau na ce bari na shigo na ji." Ta ɗan ɗago kanta kaɗan tare da ɗan kallo na cikin ɗan ƙura min idanuwanta na ɗan wani lokaci, sai kuma ta ci gaba da abin da take yi. Sai take cewa, "Dama kiran ki ne don na ji gaskiyar zancen karatun nan da aka ce wai kin matsa wa yaron nan sai ya mayar da ke karatu." Nan da nan na ji wani ɓacin rai, idanuwana suka cicciko da hawaye, inda Ummi take cewa Atika ta shigo mana da zancen da bai mana daɗi ba a gidan nan, da haka na ce ki zo na ji daga gare ki. Idan har wannan karatun ba dole ba ne ba, ki yi haƙuri, ki yi zaman ki a ɗakin ki, shi ya fiye miki daraja. Dan kin ga surutu yayi yawa a wannan zancen karatun naki. Uwar mijinki tana yada magana wanda ni dai da wasunsu ma sun san cewa ba gaskiya ba ne ba. Don haka ni dai ba wai na yarda ba ne don na san halinki, na san ko ke wace ce. Amma idan ita Umma Rabin yanzu ta faɗi zance a kanki, mutane za su ɗauka ne za su zaci da gaske ne tunda ita ce ke zama da ke yanzu. Take na ji jikina ya yi sanyi da jin maganganun Ummina da ake faɗi a kaina cikin unguwa. Hawaye ɗan fara sulalowa daga idanuwa ta ce min, "Dakata mana, don kuka ba zai fishe mu ba, ki faɗa min gaskiya, shin ke ce kika matsa wa mijinki cewa sai ya mayar da ke makaranta ko kuwa ra'ayin shi ne hakan?" A hankali na ɗan girgiza kaina ina ce mata, "Inna, wallahi ban san komai akan zancen karatun nan ba, hasali ma dai shi ne ya zo min da zancen. Ummi, kin san halina, kin san abin da zan iya da wanda ba zan iya yin sa ba." Tsawon lokaci Umma tana min nasiha tare da ƙara lura da ni zaman duniya da mutanenta. A ƙarshe take ce min, "Kada ki biye wa halin surukuwarki, ki ci gaba da haƙuri da kowa yadda kika saba yi.
Don haka in har kika bi maganan ganin da na faɗa miki, za ki samu rayuwa ingantacciya a ƙarshen rayuwarki. Don zaman lafiya da mutane shine arzikin bawa a duniya. Ganin yadda yau muka samu ɗan lokaci da mahaifiyata ya sa na ɗan faɗa mata kaɗan daga cikin halin Umma da nake fama da shi, har yaran nata ma. Amma sai Ummi ta katse ni da cewa ko yaya halinta yake mahaifiyar mijinki ce. Don haka sai ki bi ta da halinta ku zauna lafiya. Hakan kuma zai ƙara miki daraja da martaba a idon mijinki. Ko da yaushe don ya san haƙurin da kike yi a gidan ai tunda a gaban shi ake komai. Je ki idan kina da abin yi a gida don kada na tsayar da ke da surutu, ki yi laifi. Zan ɗaga take cewa mijinki ya kawo mana amfanin gonar da ya samu a gidan nan. Duk da dai an ce ya raba wa mutanen unguwa da dama. Sai a lokacin na ɗan murmushi ina cewa ai ina ga kamar zakka ne ya raba wa mutane. Muryar Mama Saude ce daga ƙofa take cewa matar sarkin noma, sai ga saƙo daga mai gidanki. Sai ga saƙo daga mai gidanki mai yawa haka. Murmushi ne kawai ban yi magana ba don kawaici wa iyaye. An ce kin matsa wa mijinki wai sai ya mayar da ke makaranta 'yar agwai. Atika ce ta ɗago labulen ɗakin Ummi na tana tsaye daga bayan Mama Saude wacce ta riga ta shigowa daga ciki kaɗan. Haba Atika, wai me yasa kike magana irin haka ne? Ke yanzu ko wani kika ji yana faɗar wannan magana a bakin a gabanki ba za ki tare zancen ba akan sanin halin yarinyar nan da kika yi? Ni ba na son irin haka gaskiya. Mama Saude ce ke magana a ɗan hasale ta juya ba tare da ƙara faɗin wani abun ba. Ita ma Atika ta mara mata baya suka bar ƙofar ɗakin Ummi ɗin. Shiru muka yi a ɗakin Ummi ta ce min tashi ki je rayuwa ce. Tashi ki je rayuwa ce wata rana sai labari. Ke dai ki ta haƙuri kin ji? Har na miƙe nake cewa Ummi dan Allah gobe Lahadi ki turo min su ‘yan biyu su yi min yini ni yi hira da su. Ba wai ba na son zuwa gurinki ba ne, uwar mijinki ce nake gudun. In ji an ce ɗin in ji an faɗi wani abun a unguwa. Ummi har da ‘yan uwana sai ta ce kuma kada su zo gurina ba dai Ummi dan Allah ki bari su zo ɗin kin ji Ummi. Ta ce cikin ɗan guntun murmushi Allah ya kai mu gobe ɗin za su zo. A makarantar da nake zuwa hijab nake sakawa har ƙasa, idan zan fita da niqab, sai zan shiga gate ɗin school nake cirewa. Ban yarda na yi ƙawaye irin na zamani ba kamar yadda Ummi na ta yi min gargaɗi ga yin hakan. Ta ce min yin ƙawayen da suka fi ƙarfin ajina zai iya jawo min matsalar rayuwa musamman idan ina kallon irin rayuwar da wasu ke yi yau da gobe. Zan ce zan ɗauka. Amma idan har na ci gaba da normal life ɗina ba tare da yawan mu'amala da ƙawayen zamani ba, zan ci gaba da rayuwa a cikin daɗin rai babu ƙunci a cikinsa. Wannan magana na Ummi ne ya tsaya min a rai nake ta taka tsantsan da komai da nake yi a makarantar. Daga gurin lecture sai masallaci, sai kuma na fito zuwa gida. Duk wanda aka faɗa wa cewa ni matar aure ce sai ku ji mutane suna musawa cewa wai 'yar ƙarama da ni za a ce na yi aure. Da yake Allah ya taimake ni tun ina primary 3 aka yi promotion ɗina zuwa primary 5. Kan wani debate da muka yi da wani makaranta. Na yi sanadiyyar cin wannan gasar a makarantarmu. Shi ne dalilin gama karatuna da wuri ina da ƙaramin shekaru a lokacin. Na dawo ƙarfe 5 zan ɗaura girkin abincin gida da nake yi kullum, wanda karatu bai kawo sauyi akan duk wani aikin da nake a gidan ba a baya. Kowa zai kwanta ya bar ni ina aiki a cikin dare don gudun makara da safe zuwa makaranta na. Dalilin da ya sa Umma ta kasa samun wani dalili ko hujjar da za ta kawo suka na akan fitata zuwa makaranta da ba ta so. Don ina matuƙar yin taka tsantsan da halin Umma ɗin don gudun abin da za a ji mu da ita. Sai da sati ya zagayo ne su ‘yan biyu suka zo min wuni kamar yadda Ummi ta yi min alƙawarin zuwansu ɗin. Don wancan satin ba su samu zuwa ɗin ba saboda Hassan ya tashi da gudawa a ranar. Na yi murna ƙwarai da zuwan ‘yan ƙannen nawa wanda ‘yar gurin Atika ce ‘yar matashiya ta kawo min su. Ko da yaran suka zo Umma ba ta a gida, ta fita unguwa zuwa buga-bugarta na yau da kullum don yanzu har da ɗan dillanci take haɗawa. Sun samu damar sun samu da sun same ni ina girki, na gama na zuba a kwano tare da su muka shiga daga cikin ɗakina. Muna ci muna hira ina dariya. Wanda mutum zai iya cewa tun shigowa ta gidan ba a taɓa jin dariya ta irin haka ba. Umma wacce dawowa take nan daga unguwar da ta tafi take jin dariya ta da surutunmu. Mamaki take yau me ke faruwa yayin da take ɗan ƙara ƙarasowa cikin gidan zuwa ƙofar ɗakina. Sai da ta zo gab da ƙofa ta yi sallama tare da ɗan tsayawa kamar mai shigowa. Ganinta ya sa ni cewa a'a Umma sannu da dawowa.
Ina miƙewa yayin da nake nufar ƙofar don karɓar ledar da ke a hannunta. Idanuwan Umma ƙyam a cikin kwanon da nake cin abinci da ‘'yan uwana da suka zo har ‘'yar gurin Atika ɗin. Au, yaran gidan Malam Mudi ne suka shigo? Ashe gaskiya nake jin muryarki tun a ƙofar gida. Murmushi na tare da karɓar ledar hannu biyu take cewa su ‘yan biyu kyautar Allah. Abinci kowa an zuba mai mai isarsa ko? Dan kada wani ya ce min bai ƙoshi ba daga baya. Na yi mamaki jin tambayar da Umma ɗin ta yi min kan abincin, don haka nake cewa Umma kowa ya samu. Buɗe kwanon abincin nata tai tana ɗan dubawa ko me ta gani sai ta rufe tana cewa Allah ya kyauta. Na koma gurin ‘yan uwana muna ta shirmen mu a ɗaki, sai dai yawan kiran da Umma take min ya fara isa ta, amma haka na daure. Ina ta al'amurana. Sai zuwa yamma ne musu wanka tare da gyara musu jiki don lokacin an kusa shiga Islamiyya. Cikin irin tsarabar da Hamza ke kawo min na ɓoye na ɗan ba su na ce su gayar min da ummina. Kafin Umma ta fito daga bayi yaran sun tafi ba tare da ta ga me na ba su ba. Idan Hamza yana gari nakan ɗan ji daɗin zuwa karatuna don yakan rage min hanya akan ɗan mashin ɗin da ya siya. Wani lokacin kuma Ibrahim ne yakan rufe shago ya kai ni har bakin gate ya juyo abinsa. Ranar ina gida muna hutu ban fita ba, ina tsaye a gurin randar ruwanmu ina wankewa na ji sallama. Anti Hindatu ce dan da ɗanta Abba sun yi gayansu, sun yi matuƙar kyau da su. Cikin ‘yar fara'ata na nufe ta da murna da abin da ya jawo hankalin mutanen gidanmu kenan don ganin wace ce na gani nake wannan murna haka. Anti Hindatu ta ɗan goce tana cewa ja can mara zumunci, ai wallahi fushi nake da ke. ‘Yar dariya na ƙara yi tare da kama bakina ina faɗin ki haƙuri anti, wallahi karatu ne ya riƙe ni. Tana sanye a cikin wasu lace pink color, ta yi buje da riga hannun rigar ya ɗan wuce gwiwar hannu kaɗan. Ta yafa farin gyale a iya wuyanta tare da jakar hannu fari a gefen kafaɗarta. Sai ɗanta Abba shi ma shiga irin ta yara maza na wando da riga mai dogon hannu da belt. Ganin Umma ya sa ta nufi gurin su tana gaida Umma ɗin. Sai dai ganin Umma ɗin bata gane ta ba ya sa ni faɗa ma Umma cewa Umma, Anti Hindatu ce matar abokin karatun Yaya Hamza da suke tare a can. Au to Allah sarki, in ji Umma. Ƙaraso mana ku shigo daga ciki. Sai Anti Hindatu ta ɗan zauna daga waje. Saman wani kujera 'yar tsuguno na mata 'yar ƙarama da ita. Nan suka gaisa, Umma tana haba-haba da ita don jin cewa daga fannin ɗanta baƙuwar take. Inda na koma ɗakina kafin ta taso na ɗan ƙara gyara ɗakin yadda ya kamata a mai. Ta miƙe zuwa ɗakina tana tafiya tana faɗin wallahi ba don ke na zo ba sai don Hamza bawan Allah na shigo. Umma take sakawa a ranta. Umma take cewa ta saka wa ranta wahala, wai karatu take ba ta da hutun kanta yanzu. Hindatu ta yi ɗan murmushi tana cewa cikin ɗan tsayawa wallahi Umma karatun yana da amfani sosai yinsa. Don mutum wata rana yana iya cin ribarsa ta inda ba a zata ba. Mun shiga ɗaki wanda shigar Anti Hindatu na farko ɗakina kenan. Duk ganinta ya sa na ɗan ruɗe sai ɗan kame-kame nake a cikin ruɗewa. A bakin gado ta zauna tun da ban da kujera a ɗakin nawa. Sai tabarma da ke shimfiɗe a ƙasa. Na koma na ɗauko musu ruwa a kwaf ɗina na silba na ajiye a gabanta. Na yi mamakin ganin ta ɗauki ruwan ta ɗan kurɓa ta ajiye kwaf ɗin shi ma ta ɗan bashi amma ya kawar da kanshi wai ba zai sha ba. Muka ƙara gaisawa da ita take ce min anko ta kawo min na bikin gidansu. Ido waje na ce anko anti, ni da ba sana'a ba ina zan samu kuɗin anko? Ta saka hannu a handbag ɗinta ta ciro wani turmin zani ta miƙo min tana cewa ga aso benki na dan har ɗinka miki biki on 27 ne this month. Na karɓa a cikin mamaki. Na miƙe don zuwa nuna wa Umma ta ce Aisha dakata. Ba wai komai ne za ki nuna wa Umma ba. Ki ɗan riƙa ɓoye wani sirrinki a cikinki. Dan ɗan shigowar nan nawa na fahimci wani abu a gidan nan naku. Ki kula da kanki kin ji ƙanwata. Ta ɗan ɗaga kai tana ƙarewa ɗaki na kallo a hankali take cewa me yasa kika shimfiɗa wannan bedsheet ɗin Aisha, ya tsufa da yawa. Murmushi ne mata ba tare da na bata amsa ba sai cewa tai ai kamata yayi ko mijinki baya gari ɗakin ki ya dinga zama neat don gudun kar ki yi baƙi. Dan kin san wani idan ya shigo gurinka daga tsakar gidanka zai fara gane tsaftarka. Sai kuma ɗakin ki da gurin girkin ki. Dan sau da yawa sai ki ga mace tsaf a waje amma idan ka zo gidanta sai ka raina mata wayo da ƙazanta. Amma ke ga komai naki neat wallahi kamar ba a gidan yawa kike ba.
Asma'u ce ta shigo ɗakin da sallama tana ɗauke da fiye wata leda a cikin wani kwano take cewa Umma ce ta ce na kawo mata ruwa. Hindatu ta ce ayya ai mun sha ruwa wallahi. Aisha ta ba mu ruwa mun sha. Sai ta ɗauki ruwan ta fita da shi zuwa waje inda ta fito. Murmushi na ga Hindatun ta yi tana cewa wannan ma ƙanwar Hamza ɗin ko ce ko? Na ce mata i. Yana da ƙanne 'yan mata su biyu suna nan gida, biyu sun yi aure. To ki yi ta haƙuri kin ji Aisha. Zama da 'yan uwan miji sai an daure idan ba a dace ba. Kafin ta shiru Jibrin ya shigo daga waje yake cewa Aisha akwai sauran miya ki zuba min da abokina za mu ci abinci. Na ce mai wallahi ba miya duk aka raba. Ya ce naki fa kin ci? Ki ƙara min naki fa idan biki cinye ba ki ƙara min daga ciki. Na ce to bari na ɗauko ma. Na ɗauko mai miya da ke cikin wani ɗan ƙaramin kula na bashi gabaki ɗaya. Miƙewa na ga Hindatun ta yi tana cewa mu za mu tafi. Har ta kai ƙofa ta ja ta tsaya ta sa hannu a jakar ta ɗauko kuɗi ta miƙo min. Za su kai 5,000 sai da na fitar da idanuwa na waje ta ce ki yi kwalliyar biki da su. Kitso, ƙunshi da sauransu. Na yi mata godiya sosai ta ce ba godiya a tsakaninmu. Dan ke ƙanwata ce yanzu. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.